Ku ji cewa yayin da 'yan mata da zaurawa ke ƙarar da kuɗin wajen shan ƙwayoyin ƙiba mai lakabin shaka fashe da nufin bambancin tsakanin muciya da zani, masana sun yi gargaɗi da yin hakan ka iya kai su ga halaka. Iyayen mata a barikin soja a nan Kano sun yi kira ga matasa, musamman masu niyyar aure ba masu rage dare ba, a cewar su dinga zuwa barikin sojin wala Allah ko a dace. Suna masu cewar ga 'ya'yan nasu nan tuɓara kalla, amma 'yan mazan ko da sunan taɗi sai ai wata da watanni baka ga saurayi ya zo ba. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi. Hausawa kan ce so gaman jini, sai dai wannan soyayyar soyayyar ajali ce. Wayyo, muna tafa da rahoto na musamman kan yadda Firimiya Rediyo take bikin haɗa kan masu sauraro duk a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari kuma mu je ga rahoton Abubakar Haruna Galadanci. A lokacin da mata suka raja'a da amfani da hanyoyi da nufin burge kai ko kuma burge mai gida wajen shan ƙwayoyi don ganin sun yi ɓulɓul abinsu. Ga dai wakilin namu Baban 'Yan Biyu da cikakken wannan rahoto.
Sanannen al'amari ne dai yadda a yanzu mata iyayen giji suka himmatu wajen ganin cewa sun burge mai gida ga wadda take da aure, yayin da bazawara kuwa ko kuma budurwa su ma dai kan ɗauki irin wannan tafarki da sunan cewa sai na fito fes kal na kwatalle domin dai in kera sa'a, musamman ma dai wajen neman mashanshani. Mai sauraro, ina magana ne kan batun magungunan gyara wanda dai kamar yadda masu sai da su ke musu lakabi da magungunan mata ko kuma magungunan gyara a ɓangaren mata kenan, yayin da a ɓangaren maza kuwa, musamman ma dai ga masu shirin ɗaura siddi, akan ce dole ne a yi gyaran danga. To sai dai hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta gargaɗi jama'a duka ɓangarorin biyu, wato dai nisa'un da kuma rijalin, cewa a yi hattara, domin kuwa ire-iren waɗancan magunguna da a halin yanzu ake cin kasuwarsu da sunan cewa a yi gyaran kai ko kuma kada idan ango ya zo ya ji wani bawai. Hukumar ta NDLEA ta gargaɗi jama'a da cewa ya hattara, domin kuwa ire-iren waɗannan magunguna mutum ka iya kaiwa ya rasa ransa. A cewar mai magana da yawun hukumar ta ƙasa a nan Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya bayyana cewa irin wancan tunani da galibin mutane a halin yanzu ke da shi cewa ko ta halin ƙaƙa sai an ɓarje gumi kuskure ne, domin kuwa irin hakan idan dai har ka saba ya kuma bi jiki, to ƙarshe mutum zai iya tsintar kansa a gadon asibiti cikin wata mummunan cuta wanda a ƙarshe dai kabari salamu alaikum.
Akwai wanda yake gyara ma mata jiki, akwai wanda kuma in sun sha shi yana jawo musu sha'awa ne. Lokacin da mata za ta zo wannan gida, ta zo a shirye. Gudun kada wai a ce wai mata ta raina shi, sai ya fara tunanin to ta yaya zai ƙoƙarin gamsar da ita. To a wannan lokaci ne fa zai fara tunanin, bari in ba da misali kamar a kuskura wanda mutane suka ce yana ƙara ƙarfin maza. To daga lokacin da ya sha wannan ya zo maybe ya gamsar da ita a wannan lokacin, to gobe ma sai ya sha. To ita ma kuma miji sai ya zo ya ce zai fi ƙarfinta. To daga nan ne fa ita ma za ta fara neman ta yaya za ta yi daidai da wannan mai gida nata.
To sai dai wannan na zuwa ne a yayin wani taro na musamman da su ma a ɗaya ɓangaren iyaye mata da ke barikin soja a nan Kano ke bayyana cewar salon ɗar-ɗar da samari ke yi na neman 'ya'yansu da aure ya kamata dai a ce sun zama mazaje tare kuma da dakewa, idan har ka gani kana so ka tunkare su kai tsaye, domin ko su ma ba mutane ne. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wata baiwar Allah ke bayyana cewa a shirye suke a duk lokacin da ka taya ga 'ya'yayen nan dai tabarkalla Allah ya ba su kyawawa zuƙa-zuƙa fella-fella. Duk wadda ka gani kana so, matuƙar dai da gaske kake batun aure ne, to ka taho kanka gaba gaɗi, idan Allah ya so magana ta gaba sai dai ɗaurin aure.
Alhamdulillah, ana auren ƴaƴayenmu, iyayenmu ana neman su, duk wanda yake so gashi nan mun fito ga ƴaƴaye na duk nan da ka gani dukkan su ƴaƴaye na ne, duk wanda yake buƙata ya yi magana kuma cikin ikon Allah za mu aurar da su.
To anan dai filin ƙwaryar ƙira sai ya ce Sajiya Binta Kale a ɗaura jaka domin dai tafiya barikin soji shagalin inda za a cashe har ma da buga fareti irin na 'yan mazan jiya.
An gaishe da mijin mace biyu, sannan ka da ƙoƙari baban 'yan biyu. A yau ne Firimiya Rediyo ƙarƙashin jagorancin shirin wasa ƙwaƙwalwa ta shirya wasa domin masu sauraro da kuma ba da gudunmawarsu har da kyaututtuka a ciki. Wakiliyarmu Rukayya Ahmad Bello na da ci gaban labarin.
A maraicen wannan rana ne hukumar gudanarwa ta Premier Radio ta shirya taro na musamman don ƙara alaƙa da masu sauraro da kuma masu shirin wasa ƙwaƙwalwa ƙarƙashin jagorancin Yakubu Jibrin Tumbau, inda ya samu halartar mutane daga sassan jihar Kano da dama. A inda muka ji ta bakin shugaban taron Yakubu Jibril Tumbau, inda ya shaida mana makasudin shirya wannan taro, inda ya ce an kafa wannan gida ne domin ci gaban Hausa a jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. An kuma gayyato ƙungiyoyi da dama domin su fafata a tsakaninsu, kamar su ƙungiyar 'yan tifa, taxi, zaɓi da kanka da dai sauransu.
Wannan dalilin yasa zaki ga komai ana gabatar da shi da harshen Hausa a gidan Radio Premier, a ciki har da wannan shiri da ake yi na wasa ƙwaƙwalwa da kacici kacici, wanda ni da Malam Ahmad Idi Sumaila muke gabatarwa. Saboda haka muka gayyato 'yan kungiyoyi daban-daban waɗanda suke ciki da wajen ma wannan jihar ta mahauta, masu sai da kifi da kafintoci, ga sunan wajen sama da kungiyoyi 20. Saboda haka wannan zai taimaka a daɗa samun cikakkiyar fahimtar juna da ƙulla alaƙa tsakanin gidan Radio Premier da irin waɗancan kungiyoyi. Sannan a lokaci guda kuma su kansu ƙungiyoyin zamu ba su wata dama da za su ringa zuwa gidan Radio Premier suna baje hajar su, suna faɗar irin ayyukan da suka yi wa jama'a, matsalolin da ke damun su ga gwamnati da waɗanda za su iya taimaka musu, ba su gudunmawa da kuma dukkanin wani abu da zai taimaki ƙungiyar su ta ci gaba.
Wasu daga cikin waɗanda suka ziyarci taron su ma sun bayyana mana jin daɗin su game da wannan taron.
A taron nan, alhamdulillah, na zo na ga komai yayi, kuma suna wanda ake tambaya suna ta ba da gudunmawa sosai, suna mai da hankali sosai a kai. Alhamdulillah, mun zo mun ga waje yayi daidai abin da muke so. Mun zo mun gani ana ta yi, ana ta tambayoyi, ana ba da amsa.
Allah ya kani wannan gida na Premier mai albarka. Na zo na ga wannan gida ya yi ban sha'awa, ga ma'aikatan su face face, ga fara'a kamar sun ga 'yan uwarsu. Ni kuma Allah ya kawo ga na finci kas dirmawa tiga. Allah ya kani wannan gidan rediyo, na zo ziyara sanadiyar na samu labarin za a yi taro na kungiyoyi da za a yi na cikar gidan rediyo nan shekara 3. To ni ma na kawo murna da jinjinawa da ban girma ga wannan wakilai na gidan rediyo gaba ɗaya da shugaban gidan rediyo nan gaba ɗaya. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa nisan kwana. Aikin ku yana kyau, Ubangiji Allah ya kara lafiya, Allah kuma ya kara taimako da kuke taimakon mu ma muke faɗar ra'ayinmu.
A taron an samu ba da kyaututtuka da dama da wanda suka samu nasara a gasar.
Sanni da ƙoƙari, Rakiya. Bari mu ƙarƙare shirin namu da wannan batu. A nan kuwa wani matashi ne ya biye wa son zuciya, ya ce ƙarancin wajen ajiya ne ya sanya ya zuwa yanzu ba sa satar babur. Sai dai ko babu komai a iya cewar ya yi fargajaji, a dan kuwa tuni rundunar 'yan sanda ta cika hannunsu da shi. Wakiliyan Salma Nasir Bello tana da ci gaban labarin.
Kamen matasan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da ƙorafe-ƙorafen satar babura ya yawaita a jihar Bauchi. Sai dai tun lokacin rundunar 'yan sandan ta lashe takobin kawo ƙarshen lamarin. Barayin baburan dai da galibinsu masu ƙarancin shekaru ne, wani abin mamakin shi ne sun kama hanyar satar ne, musamman yadda tun a baya harkar satar ke tafiya kuma wai ana samun alheri. A don haka ne ma suka makale mata da nufin kaiwa ga gaci. Kaji fa mai sauraro. Ɗaya daga cikin matasan da kalaman bakinsa ya bayyana cewa duk da irin roman da suke sharɓa a baya, amma har yanzu ƙarancin wajen ajiya ya sanya baburan ma ba sa satuwa ta daɗin rai, saboda wajen ɓoyewa kafin daga baya a fito da su a ci kasuwarsu.
Sana'ar sai da fetur da rake. Mun je gidan wani mutumi ne da ke anguwar bayan IDC. Muka shiga gidan shi muka ɗauko mashin da daddare da misalin irin ƙarfe 2 ko 3 muka turo ta, muka zo muka ajiye ta a gidan su Yusuf Cici.
Waye?
Yusuf Cici.
Ina shi ke Yusuf Cici yake?
Wallahi jiya dai da aka je duba shi gaskiya ba a same shi ba, amma da muka je muka kai masa washe gari da safe sai ya yanka ta. Gata sai aka kai ta hanyar da yake mu da lawan. Da aka kai ta da hanyar da yake mu da lawan, shi a lokacin ya ce mana baya da kashi ne, sai dai ya kai wa mai gidan shi.
Nuna mana shi wanda kace.
Wannan shine ogan shi.
Mazo kai. Wane ne kace wanda nuna shi da bashi da hannu?
Wannan shine ogan shi Dan Ladi.
Okay, shi ka kai wa mashin din?
Eh, shine aka kai masa.
Okay. Ita mashin din kuma nawa ka sai da ita?
Mun sayar da kimanin 50,000.
Yana 50,000.
Eh.
Wace kirar mashin ce?
Dicen roba ne amma siffanta siffan haiju ne.
An same ku da mashina guda biyu.
Eh.
Ina suke mashina?
An shigo da su a Hilos, ban san gaskiya inda aka faka su ba.
Ya ma yanzu suna na tare da ku?
Eh, suna nan tare.
Ina kuka samu wannan mashina guda biyu?
Ni mashin ɗina gaskiya na siye ta ne a unguwar mu da Lawan.
Ta sata? Sata kai?
Eh, da kuɗin sata na siye ta.
Yanzu kiyasi kamar mashina nawa ka sata?
Abin da ya sa ba mu yawaita sato mashin, inda damu ajiye ne ba mu da shi.
Ok, shin za ba ku yawaita satan mashin?
Ya sa ba mu sato mashin.
Amma asali me kuke sata banda mashin?
Gaskiya tukwane ne da falangu.
Tukwane da falange.
Eh, in muka karo da irin kayan gwangwan ma duk damu kwashi.
Kwamishinan 'yan Sandan na Bauchi, Awal Musa Muhammad, ya ce da zarar sun kammala bincike za su tarkata su zuwa kotu don fuskantar abin da suka yi na satar baburan jama'a a birnin jihar ta Bauchi. To dama masu iya magana na cewa san zuciya ɓacinta, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan.
Sanni da ƙoƙari, Salame. Mai sauraro, da haka ne muka ƙarƙare shirin na wannan lokaci. A madadin sashen al'amuran yau da kullum, sai kuma shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim Gwani, Salma Nasir Bello, har ma da Sadiya Abdullahi Bichi. Ni Khadija Ismail Ahmad da na gabatar da shirin a wannan lokaci nake cewa mu kwana lafiya.